Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta Hula da Kallabi. Shin masoya wannan tasha, ko kun san mutanen da ba za su iya gane masoyansu na gaskiya ba? Ku biyo mu, za ku ji su wane ne. Muna godiya da yadda kuke kasancewa da wannan tasha tamu. Muna muku marhabin, barkanmu da dawowa. Akwai ɗimbin jama'a a faɗin duniyar nan, maza da mata, da suke da ɗimbin masoya da su kansu ba san adadinsu ba. Amma gaskiyar magana, zai yi wuya, ko in ce ba za su ma iya gane waye masoyinsu na gaskiya ba a cikin wannan masoyan. Yana da wahala. To, a yau za mu tattauna, za kuma mu lissafo waɗannan mutane domin jin daɗinku da ƙaruwarku gabaki ɗaya da mu gaba ɗaya. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara sauraron wannan tasha ko kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna neman alfarmarku da ku danna mana jan rubutun nan da aka rubuta subscribe. Za ku ga ƙararrawa ta fito, ita ma a danna ta domin sahale muku lokacin da muka sa sabon bidiyo ku fara gani. Kuma kuna iya yaɗa shi zuwa ga sauran kafafen sadarwa na yaɗa zumunta domin ƙaruwar 'yan uwa baki ɗaya. Muna godiya da zumuncin da kuke tattare da shi a gare mu, kuke nuna mana da yadda kuke liking ɗin wannan tasha da kuma subscribe. Muna godiya, Allah ya bar zumunci. Kamar yadda muka yi bayani, za mu tattauna yau akan mutanen da suke da ɗimbin masoya amma kuma ba za su iya gane waye haƙiƙanin masoyinsu na gaskiya ba. Zai yi wuya. Za mu lissafo su. Da farko akwai mai kuɗi ko mai sukuni, attajiri ko attajira. Duk mutumin da yake da ɗimbin dukiya, yake da kuɗi da ya amsa kuɗi, haƙiƙa ba za ka raba shi da mutane ba wanda za su ce masoyinsa ne, kuma haƙiƙa. To amma idan aka bi a hankali, za ka tarar da cikinsu duka zai wuya ka iya tantance, ko shi kansa mai kuɗin ya iya, ko ita mai kuɗin ta iya tantance wane ne mai santa tsakani da Allah, waye ne mai santa yayin da aka ce babu dukiyar nan, ko waye mai san shi yayin da aka ce babu wannan dukiyar. Abu ne mai wahala. Don haka masu kuɗi suna daga cikin waɗanda suke da wahala su iya gane mai son su na gaskiya. Sai ran da aka ce ba dukiyar nan, a nan ne sukan iya gane waye mai son su na gaskiya. Sai mutum na biyu, mai mulki ko mai sarauta. Haƙiƙa yayin da aka ce kana da faɗa aji ko kuma kana da wani iko a hannunka, nan ma za ka ga ɗimbin masoya na ido, amma a zuci ba lalle ne ka iya tantance waye ke son ka tsakani da Allah ba. Sai ranar da aka ce babu wannan mulkin a hannunka ko kuma babu wannan sarautar a hannunka ko a hannunki, a sannan ne mutum zai iya gane shin wane ne masoyi na gaskiya. Ta wanda kake wa kallo a da sanda kake da wannan mulkin ko faɗa a ji, kake mai kallon shine masoyinka na gaskiya, to yayin da aka ce ba wannan mulkin, ta sai ka yi kuka saboda takaici. Sai abu na uku ko mutum na uku da yake da wahala ya gane masoyinsa na gaskiya shine mutumin da yake shahararre. In aka ce mutum shahararre ko mace shahararriya, ya haɗa da duk mutanen da suke da wani baiwa da jama'a suke son su, ake so a gansu, wannan shahara ce. To shahararrun mutane yana da wuya su iya tantance masoyansu na gaskiya. Sai ranar da aka ce wannan shaharar ta gushe, a sannan ne mutum zai gane masoyansa na gaskiya. Sai ai hattara mutane shahararru, a san wane ne za a yi mu'amala da shi, waye masoyi na gaskiya. Sai kuma mutane, ko kuma in ce kaso na huɗu, shine mutumin da aka ce yau jarumi ne ko gwarzo ne, shi ma yana da masoya, kowa na son ya gan shi ko ya mu'amala da shi. To amma ga jarumin nan ko gwarzuwan nan, yana da wahala su iya gane waye masoyi na gaskiya. Sai ran da aka ce yau ba shi ba ne ko ba ita bace, a sannan ne za su gane. Sai mutum na gaba shine mutumin da aka ce yau kyakkyawa ne, ko matar da aka ce yau kyakkyawa ce, kowa zai ce yana santa ko yana son sa. To amma a zahirin gaskiya, sannan ya kai zuci, so ne na gaskiya ko so ne na wannan kyau da Allah ya wa mutum? To shi ma haƙiƙa duk ran da aka ce wata tawaya ko nakasa ta samu wannan kyan, to a nan ne mutum zai bambance waye masoyinsa na gaskiya. Allah ka haɗa mu da masoyinmu na gaskiya.
ba masoyan wani abu namu ba. Sai mutum na gaba ko mace ta gaba shine idan aka ce mutum yau gwani ne, idan aka ce yau kai gwani ne ko ke gwana ce, haƙiƙa akwai ɗimbin masoya a tattare da ku wanda za ka ga a koda yaushe ba kwa samu sukuni ku yawo ku kaɗai saboda yawan masoya, kowa so yake ya gan ku. To amma a cikin masoyan nan wane ne masoyi na haƙiƙa? Ran da aka ce yau gwanin nan ba shi ba ne, to a nan ne za ka tantance waye masoyi na gaskiya. Allah sarki, Allah ka haɗa mu da masoya na gaskiya, ba masoyan wani abu namu ba. Soyayya ta gaskiya ita ce soyayya, ba soyayya mai ɗamfare da wani dalili ba. Allah ka haɗa mu da masoya na haƙiƙa. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Muna roƙonku idan ba ku danna subscribe na wannan tasha ba, to da ku danna mana domin samun bidiyo na gaba idan mun sa. Muna godiya da yadda kuke nuna mana ƙauna a koda yaushe. Allah ya bar ƙauna, ya ba mu masoya na haƙiƙa. Mu huta lafiya, sai mun sadu a wani bidiyo. Bissalam.